Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilimantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure.
3, 1, Action.
To madalla masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye daga nan Kaftan TV Hausa. A yau safiyar ta Litinin kun dai ji inda muka karanta muku labarai wanda aka tashi da su a safiyar yau, wanda kuma jaridun mu daban-daban suka wallafa, wanda kuma yanzu lokaci ne wanda za mu shiga cikin sharhi, kuma kamar yadda kuke gani babban bakonmu ya riga da ya iso. Barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To Fatima, barkamu da dawowa ta cikin shirin, inda a yau bakonmu ba bako ba ne a gidan nan, kusan a dukkanin shirye-shirye kukan ga fuskansa, wato Alhaji Habib Muhammad Gajo, wanda yake wato a mai sharhi akan al'amarin yau da kullum ne da kuma fashin baki. Ranka dai, barka da shiga cikin shirin namu ne.
Barkanmu dai.
To sannu, tare da fatan muna godiya da irin lokacinka da kake ba mu a kowane lokaci da idan muka neme ka.
Barka dai, barka dai.
To a yau a cikin labarin namu za mu dubi labarin da ya shahara, mu fara leƙa jihar Kaduna kafin nan mu zo mu tsunduma jihar Ekiti da kuma mu dawo nan birnin tarayya Abuja. Inda a jihar Kaduna wato kusan idan aka duba dambaruwar shi gwamnan jihar Malam Nasiru El Rufa'i da malamai ko kuma ƙungiyar malamai a jihar, ba yau ba ne aka fara wannan wato tashin tashin a tsakanin su, wanda ta kai ga cewar an tantance malaman nan ba ɗaya ba biyu ba. To zuwa yanzu ma kusan gwamnatin jihar ta fitar da sanarwar wato a korar malamai akalla 2,357. Idan ka kalli wannan lamari, me za ka iya cewa a kai?
To, alhamdulillahi, ko da yaushe shi shugaba yana nema ma al'umman shi abu mafi kyau da inganci.
Na'am.
Yara abin da suke buƙata shine ilimi, ilimi mai inganci.
Na'am.
Har idan malamai ba za su ba da, ba su da inganci, so ba za su ba da ingantaccen ilimi ba.
Inganci. Ingantaccen ilimi ba.
Kuma babu wanda yake so yau ɗan shi ya gama makaranta a ce bai san komai ba kuma.
Ƙwarai.
Sa'annan koran malamai kuma shi kuma ta wani fanni wata illa ce ga zamantakewa da tattalin arzikin ƙasa. Don in ka rage ma'aikata, ka sa mutane sun zama ba su da aiki, ba su da sana'a. So Malam Nasiru El-Rufa'i ba koran malamai ne shine aiki ba ko shine gwaninta ko shine wannan ba. Sake waɗannan malaman kamata ya a sake tura su makaranta su ƙaro ilimi. Akwai abin da ake kira teaching method, su je su ƙaro shi, dabarun koyarwa da bincike-bincike da karance-karance na me ya kamata a koyar da ɗalibi ɗan shekara kaza, me ya kamata a koyar da shi, ɗan aji kaza me ya kamata a koyar da shi.
Na'am. Dabarun koyarwa.
Wannan shine abin da muka ga sauran ƙasashen duniya suna yi. Akwai examiners waɗanda suke zuwa suna duba waɗannan malaman yadda suke koyarwa. In sun ga abin da bai malami akwai abin da ya gaza, sai su ba da shawara ma gwamnatin jiha ta hukumar ilimi cewa wannan malami ya kamata ya je ya ƙaro ilimi.
Na'am.
Ba koran shi shine wannan ba. Don in ka kori mutum, kaga ka raba shi da sana'a shi, ka raba shi da abin da yake wannan. Kuma ina ganin waɗancan waɗanda ya kora, ya ce ya musu jarabawa. Waɗannan ɗin ma jarabawa ya musu?
Eh, su ma an ce an yi jarabawa.
Su ma an ce jarabawa ne.
To, in dai har yana da lokacin da za a yi musu jarabawa, ina gani ya kamata a ce akwai lokacin da za a ce su je su ƙaro ilimi.
Wannan shine abin da muka sani, kuma shine zai taimaki ilimi ya bunƙasa.
Eh to, amma baka ganin kamar hakan yana da nasaba da siyasa kamar yadda wasu suke gani, yayin da kamar kai kake ganin cewa ya kamata a ce malamai suna da ingantaccen ilimi, dalilin da ya sa ya wannan kora kenan? Amma kuma a wani ɓangaren wasu suna ganin kamar abin yana da nasaba da siyasa, ko wasu ne da suke faɗa mu ji a gwamnati suke son su kawo nasu su maye guraben, shine suke ganin ya kamata a ce wa'innan su su tafi.
Wannan gaskiyanki ne, saboda yawanci hakan yana faruwa. Mun gani an maye gurbin wasu, kuma waɗanda ake maye gurbin su ɗin ba su fi waɗancan ɗin ba.
Duk dai za a nace ta tadda mu je muke.
Idan an dawo ta ɓangaren siyasa, shi gwamna Malam Nasiru El Rufa'i ya sha faɗa a gidajen kafafen watsa labarai, ya sha rubuce-rubuce akan cewa kuɗin da gwamnati take kashewa a albashi ya fi yawan kuɗin da ake aiki da shi. So ya sha cewa shi ba ya zo gwamna ya biya albashi ba ne, ya zo gwamna ya yi aiki ne. So rage yawan ma'aikata yana ganin kamar shi ne zai wannan. Kuma yawancin ma'aikata a kowace jiha, ilimi sun fi yawan ma'aikata. Hukumar ilimi sun fi yawan ma'aikata duk yadda ka ɗauka, saboda idan ka duba, za ka duba makarantu ne nawa ne ke a local government, makarantu nawa ne a state government, makarantu nawa ne a wannan. Sai idan ka haɗa da ma'aikatansu da leburorinsu da wannan ɗinsu, in ka sai ka ga kuɗaɗe ne masu yawa suke tafiya wannan ɓangaren. So wannan ma ya danganci siyasa.
To a gefe guda, waɗannan ɓangarori, idan ka dubi wato ita jihar Kaduna, Kaduna jiha ce wadda ta shahara a ɓangaren ilimi na addini da kuma na zamani. Jiha ce wanda take da wayayyun mutane wadda suka san duka al'amura, abin shafi harka na makama mulki, abin shafi siyasa da dai makamantansu. Kuma akwai shahararrun malamai da aka san su wanda suka fito daga ita jihar Kaduna din. Idan ka dubi ɓangaren shi gwamna Nasiru El Rufai da ya yi wannan wato gyaran garan bawul da ake ƙoƙarin yi, yake ganin cewa shi a tunaninsa wannan abun an yi ne domin su yara masu tasowa. Ba ganin wannan abun ya zama izina ga sauran jihohi, daga lokacin ma da za a ɗauki malami ya kamata a ce an duba ingancin shi wannan malami, domin yanzu an dawo da harkan malanta kawai ina da antina, ina da goggona a gwamnati, a ta san gwamna, a ta san kwamishina wane, za a ɗauki aiki, ta san sakataren ilimi, za a ɗauka a ce to ga wannan dama ka dame ni, wannan je ka kawai, gashi nan je ka na yi ka da dai waɗannan makarantar. Ta ina ya kamata a ringa gyara, ba ma a gwamnatin, daga gwamnatin daga nan jihar Kaduna a ɗauki izina jihar ƙasan gaba a ƙasan gaba ɗaya?
Wannan tubalin an kafa shi tun ina ganin zamanin Turawa da waɗanda suka gaje su, su Alhaji Ahmadu Bello, Sardauna Sokoto. Akwai makarantu da aka ware musamman na koyar da ilimi ne, ana kiransu teachers colleges. A wannan lokacin kowanne local government ko kowanne state akwai kamar huɗu, biyar a cikin wannan jihar.
Sunan TC.
TC.
Exactly.
So idan ka je wannan makaranta, in ka samu jarabawar wannan makarantar, to ka san matsayinka a matsayin malami kake. So duk abin da za a koya maka shine abin da kai ma za ka koyar. Yanzu misali, ai kaga kamar su Tafawa Balewa da suka zama shugabannin Najeriya, ai duk malamai ne. Idan ka duba duk waɗannan manyan, in ka lissafa su kaf, dukkan su malamai ne. Su Malam Adamu Ciroma duk malamai ne, su Shagari Duk malamai ne, duk malaman makaranta ne. Kuma duk waɗannan makarantu suka ce.
Ƙwarai da gaske.
So bayan mulkin soja ko lokacin mulkin soja, waɗannan makarantu suka fara taɓarɓarewa, aka fara kasa biyan albashi, aka dawo aka ce to a mai da su makarantar ilimi da kimiyya, science and technical. So daga nan wannan tubalin ya fara rushewa.
Subhana.
So sai dai a ɗauke ka malami ko in an ɗauke ka malanta, sai ka je ya sunan makarantar nan, Teachers College, Administrative School of Teachers. Ina gani ita ce suke zuwa a ɗan musu horo na ɗan wata 6 ko wata 7 ko wata 3, kamar crash program, sai a sallame su. To wannan ma ya kawo koma baya sosai ga harkar ilimi. Kuma gwamnatin da take biyan albashin malamai da local government ne, yanzu ya koma ƙarƙashin gwamna. So wannan dalilin ya sa gwamnonin suke siyasa da
Ake siyasantar da harkan.
Harkar malanta.
Baya ga wannan, akwai wani abu wanda ake ganin cewar zuwa yanzu a Najeriya kusan wato ba a ɗauki ilimi da inganci ba, domin ku duk shugaban da suka zo su yawanci za ga ba a cika damuwa da wato inganta makarantun primary ko kuma secondary school ba. Yawanci idon gwamnati na kan manyan makarantu da suke samun kuɗin shiga, kwalejoji, jami'o'i da dai makamantansu, wanda a wasu jihohin kuma za ka samu wasu gwamnoni sukan wato gine-ginen makarantu, kamar jiha ta wato misali jihar Gombe. Na san cewar lokacin da shi wato tsohon gwamnan jihar ya gina makarantu da yawa, ya faɗaɗa makarantu. Akwai makarantar da idan ka ganta, wato makaranta ce primary school ne, amma za ka rantse cewar wata karamar kwaleji ne. To haka nan shi ma wannan gwamna da ya zo, shi ya ƙara wato gina irin waɗannan makarantu ɗin, mana ya ɗaura ginin makaranta kamar yadda ya samu tsohuwar gwamnati. Idan muka duba sauran gwamnatoci na sauran jihohi, akwai inda ba a ma samun irin waɗannan gine-gine ɗin. Wani kira kake wa sauran gwamnatoci domin ganin cewar an dawo da hankali akan ilimin nan daga tushe, musamman daga primary zuwa secondary school?
Kasan shi ilimi ba a wurin da ka same shi ne mafi mahimmanci ba. A ya ka same shi.
Menene ingancinsa?
Menene ingancin shi? Kudaden da suke kashewa a gina makarantu, inda kudaden suna saka su a ilmantar da a ɗaukan malamai Da kayan aiki da ilimin, shine shi zai farfado da ilimin.
a wajen gina da kayan aiki.
Makarantar da na je, na je makarantar, na samu akwai ɓangaren art, akwai ɓangaren commerce, akwai ɓangaren science, sa'annan akwai ɓangaren technical a cikin makaranta guda ɗaya. Kuma a cikin makarantun, 'yan technical suna da workshop na suna da shagon metal work, woodwork and technical drawing.
Na'am, akwai kuma building department.
Akwai building kuma. Sa'an nan a wannan kuma akwai chemistry lab, akwai science lab, akwai chemistry, akwai physics lab, akwai biology lab.
Na'am, ɗakin gwaje-gwaje ke.
Sa'an nan art kuma, art and commerce kuma, su kuma suna da typewriters, suna da libraries a cikin wurin da suke typing din, akwai typist.
Na'am. Na'am.
So kowa an yi training ɗin shi akan abin da wannan ɗin shi
akan abin da ya koya.
Mm.
To ala daga bisani wannan siyasa ta shiga ɓangaren ilimi.
Subhana.
Waɗannan kayayyakin da aka kawo daga ƙasashen waje, wallahi kayayyaki ne masu tsada, kayayyaki ne da in ka gani a cikin physics
Mm.
Lab.
Lab, akwai jariri a cikin kwalba, akwai organs na akwai ɓangarorin mutane a cikin kwalba, akwai skeleton
Mm. Mm.
Na mutum.
na mutum. Duk za a koya muku wannan ciwo ga yadda yake, wannan ciwo ga yadda yake, ga yadda ake duka komi a tsare.
Komai dai. Mm.
Kuma malamai masu inganci.
Mm.
Waɗansu malaman ma daga ƙasar waje suke zuwa su ɗauki aikin saboda akwai kayan aiki.
Na'am.
Mm.
Amma ba yadda za a yi malami ya koyar da kai babu kayan aiki,
Ba kayan aiki.
Zai wahala.
Mm.
Kuma bai shi ma kansa bai zai ji daɗin
ba sai ji daɗi ba.
Ba zai ji daɗin koyarwa.
koyar da kai ba, saboda ya kamata yana so ya nuna maka wani abu babu shi.
Ya nuna a zahiri.
Lokacin da na je university, Usman Danfodiyo University a jihar Sokoto, wannan makarantar tana da kyau, tana da komi, tana da kayan aiki a wannan lokacin.
Jihar Sokoto. A wannan lokaci.
Amma hall ɗin da muke karatu, babban hall ɗin ana kiran shi, a manyan halls guda biyu ne a social science.
Na'am, a makaranta. Na'am.
Akwai A20, akwai A10.
Na'am.
Idan malami yana magana, kowa yana ji saboda akwai public addressing system,
Na'am. Akwai na'ura mai isar da saƙo.
akwai na'ura mai isar da saƙo. Amma rashin wutar lantarki ya sa idan malami yana magana ba wadda yake ji. Mun kai mun kusa mu 200 ko 300 a cikin hall ɗaya,
Mm.
Taɓ ne. Wai.
saboda akwai wanda suke borrowing from other department. Sa'an nan akwai waɗanda suke karanta law, wadda su daga aji, daga 100 levels har zuwa 200 levels duka suna tare da mu 'yan political science.
Na'am. Na'am.
Duk courses mu suke yi. So mu ma muna zuwa mu baro daga sociology, daga law din da sauran other department.
Na'am, ku je ku ari wani darasin.
Sa'an nan akwai general studies. To general studies na in an haɗu na kowane department in ya zo, mun kai mu kusan mu 1000.
Ta.
Taɓ
Banda fifita ba abin da kake ji ba, in ba gaba ka samu ka zauna ba, abin da
Subhana.
Ba ka ji komai ba.
malam yake faɗa ba za ka ji ba.
Eh.
So waɗanda suke gaba suke dictation, su ne idan an tashi aji za ka bi su kana karɓa,
Mm. Kana kwafa.
kana kwafa.
Subhana.
Wannan shi ya kawo fara sai da handout
Mm.
Na'am, da malamai suke yi.
da malamai suke. Ba wai suna sayarwa ba ne don su samu wani abu a wannan lokacin ma nawa ne,
Mm.
Suna yi ne saboda isar da saƙon, ma'ana
saboda yanayin yadda wannan take.
sauƙaƙawa karatun.
So idan ka ji malaman jami'a suna yajin aiki, suna yajin aiki, suna wannan, ba wai suna yi ba ne don albashinsu ko wani abu, a'a, saboda aikin ma karantarwa din ma ba zai yiwu ba.
Son ransu ba. Ya taɓarɓare.
Mm.
Sa'annan akwai bincike-bincike su ma da suke. A bincike-binciken nan, a nan ne su ma suke ƙara ilimi.
Na'am.
Wani daga masters zai fara koyarwa, wani daga degree zai fara koyarwa, har ya zama professor.
Ƙwarai, suna nan da yawa. Na'am.
A ina ne yake samun ilimin? A cikin makarantar.
Ƙwarai da gaske. Na'am.
To haka tsarin yake. A cikin makaranta malami yake ƙara samun ilimi.
Ƙwarai.
Wani lokaci abin da za mu rubuta in yana makin script ɗinmu a jarabawar mu, abin da muka rubuta wataƙila shi ma shi ne zai gani ya ƙara haska mishi wannan.
Ƙara haska masa wani abun.
Don wani ɗalibin shi kuma Allah ya bashi Ilimin da abin da malami ya koya mishi zai fi fahimta fiye da ma malamin sai ya sai ya ƙara nashi.
Abin da malami ya bashi.
Faɗaɗa shi.
Kware da shi.
To haka ilimi yake tafiya. Amma ka zo ka ce ka gina makaranta, ka gina kaza, to ka gina makaranta babu abin da za a koya ma ɗalibai, ina ilimin zai shiga kansu?
Ba gaskiya kan.
Ka kuma ka gina makabarta ne.
Lalle fa. To haka dai haka yake. Bari mu leƙa abin shafi fagen siyasa. Mun ga cewar ya haka kalli yadda zaɓen wato gwamnan jihar Ekiti ya gabata, duk da ma dai akwai zarge-zarge da jaridu suka rawaito daban-daban na cewar an yi zargin wasu sun ta wato an ta cinikin ƙuri'u da dai makamantansu. Ya kalli wannan zaɓen da ya gudana?
Wannan ba zargi ba ne. Ya wuce zargi, tunda an ce jami'an EFCC sun yi kame.
hukumar EFCC.
Sun kama waɗannan ejen da suke sayan ƙuri'a ɗin.
Sayan ƙuri'u.
So duka jam'iyyu duk sun sayi ƙuri'a. Amma ita jam'iyyar da take gwamnati dama an san ita za ta fi, ita ce highest bidder.
Saboda ita take da kuɗi ko me kenan?
Saboda ita take da kuɗi kuma ita take da masu kuɗi zagaye da ita.
Na'am, to lalle fa.
Ko gwamnatin bata fitar ba, amma waɗanda suke zagaye da ita za su fitar.
Na'am, za su fitar.
To yawanci abin da yake faruwa kenan. Ina tunawa wani lokaci mun je wurin Wadanas, Alhaji Karrai, tsohon ministan Abacha.
Amin.
Sun je campaign a 1999. Mutane bayan an gama faɗan manufofin jam'iyya da irin roman siyasan da zai biyo baya in an kafa gwamnati da sauransu, mutane suka ce bayan za a tashi, mutane suka ce ba a ba da wani abu ba. Wadanas ya fito ya fashe da kuka.
Tofa.
Ya ce yanzu a Najeriya talaka da kake ƙoƙarin kwatan mishi 'yanci shine sai ka ba shi ƙuri'a zai, sai ka ba shi kuɗi zai kaɗa ma ƙuri'a. Ya ce to mun shiga uku. Har idan talaka zai sai da ƙuri'an shi, ya ce to babu roman demokradiyya da zai zo mishi.
Tofa.
Wannan Wadanas ya faɗi wannan, kuma na tun da ya faɗi wannan maganan na duba na ga duk wurin da aka sai da ƙuri'a babu roman demokradiyya.
Subhana.
Yanzu ita kanta jihar Ekiti idan ka ɗauke ta, babu tun da aka kafa jihar Ekiti har yau babu wani ci gaba da jihar ta samu.
Tofa.
Kuma jihar Ekiti ta fi yawancin jihohi yawan ma'aikata. So yawancin kuɗin jihar yana tafiya a biyan albashi da fensho da gratuity.
To lalle fa.
Lokacin da za a zaɓi Ayo Fayose,
Tsohon gwamna.
Tsohon gwamna, ya ɗauki kayan abinci da kuɗaɗe da kanshi yake zuwa yana rabawa, yana cewa za a zan ni idan na zama gwamna zan ba ku abin da ake kira stomach infrastructure.
To.
Wannan ba sai yadda zan fassara shi da Hausa ba.
Lalle fa.
Aikin cikinka.
Na'am, eh.
Cikinka ne zai samu karuwa. So kaga daga nan wannan abin ya fara yaɗuwa cewa stomach infrastructure, stomach infrastructure, aka fara rabar da shinkafa,
Maganin yunwa da kawai.
To jiha ce da take da noma, suna noman koko, suna noman palm oil, suna noman cassava, suna noman doya, suna noma da yawa. Amma wannan albashin, zaman albashin a Ekiti kowa ma'aikaci ne.
Ekiti ta fi kowanne jiha yawan profesoci ma.
Haka ne.
So a kan shi suka dogara. So su wannan kuɗin shi ne ya fi musu wannan aikin da za a musu.
Na'am, to ma dai infrastructure kawai.
So ba su damu da wani wannan ba. So ban sha mamaki ba ko abin Bai bani mamaki ko ya taba ni cewa mutane suna saboda ita Ekiti daman tana da wannan tarihi.
bai baka mamaki.
Tana da wannan tarihin.
Kuɗi yana tasiri a
Kuɗi ne dama yake tasiri a zaɓenta. Ba kamar wasu jihohi ba ne da zaka ce aiki an gina, an faɗaɗa hanyoyi, an bunƙasa ilimi, an gina asibitoci, an kawo kayan asibitoci na zamani, an kawo kaza, an yi kaza. A su ba haka ba ne.
Na'am. To amma ya kake kallon nasarar da shi wato a ɗan takarar jam'iyyar APC din ya samu, wanda har shi wato shugaban jam'iyyar Abdullahi Adamu yana ganin cewa wannan nasara da suka samu a zaɓen Ekiti kamar sharar fage ne na lashe dukkanin zaɓukan da suke gabatawa na shekarar 2023?
To kasan ba za ka ɗauki Ekiti a matsayin
sharar fage ba.
Sharar fage ba, saboda lokacin da PDP take nan, Ekiti PDP ce ta ci Ekiti. Amma da aka zo zaɓen 2015, ai APC ce ta ci. To ba lalle ba ne maganan da shugaban jam'iyyar ya faɗa, ba lalle ba ne ya kasance haka. Kuma dama ita Ekiti dama haka suke, yau in sun zaɓi wannan fatin, gobe wani fati za su zaɓa.
Ma'ana kana nufin aƙida suna da aƙida guda ɗaya.
Kuma idan ka duba closest wanda ya zo na biyu a zaɓen, Segun Oni daga SDP Sai
Na jam'iyyar SDP. jam'iyyar PDP.
Sai jam'iyyar PDP. Amma Segun Oni da SDP da ADP sun ce ba su yadda da sakamakon zaɓen ba, cewa za su garzaya kotu saboda an yi aringizon ƙuri'a.
A je a warware a can.
Za su je su warware a kotu. To kotu ce za ta tabbatar da maganar shugaban jam'iyyar APC Abdullahi Adamu, abin da ya faɗa.
To kafin mu buɗe layukan waya, bari mu duba ɗan rikicin da yake faruwa a jihar ta Yobe, wanda yake faruwa tsakanin shi Honorable Bashir Machina da kuma shugaban sanatoci wato Ahmad Lawan, wanda ya zama na cewa shi Honorable Bashir Macinan ya yi firamare ya ci kujera, wanda yayin da shi kuma yake tunanin kamar za a yi karfa-karfa a ƙwace masa shi kujerarsa. Ya kake kallon wannan darbarwa wanda har ana ƙoƙarin shiga kotu?
Tabbas za a shiga kotu, saboda dama ita jam'iyyar APC dama an santa da irin wannan rikice-rikicen. Shi yasa a zaɓuɓɓukan da suka 2019 suka rasa Rivers State gaba ɗaya, suka rasa Zamfara gaba ɗaya, sa'annan suka rasa Bauchi, suka rasa kujerori da yawa a Adamawa.
Bauchi. Ga Taraba.
Duk a kotu. Sun rasa kujeru da yawa a kotu.
Wanda aka rasa su a kotu.
Saboda irin wannan, su har abada jam'iyyar APC ba za ta maka abin da doka Ta ce a yi ba.
ta ce a yi ba.
To me dalili?
Dalili, kowa yana ji da ƙarfin shi ko da ƙarfin kuɗin shi ko da wa ka sani.
Sauran jam'iyyun ba su da ƙarfi da kuɗin kenan.
Ita doka a su sauran jam'iyyun su da suka fara sun gane cewa doka ba za ta yadda da haka ba.
Na'am, sai suka bari.
Yanzu misali kaga kamar jam'iyyar PDP, har abada jam'iyyar PDP ba za ta maka wannan kama karyan ba, Saboda sun yi guda biyu ko guda uku Ba su ji da daɗi ba.
ƙarfin ba. ba su ji da daɗi.
A Rivers, Amaechi ya tsaya zaɓe, aka ƙwace, ya ci primaries. Obasanjo ya ƙwace zaɓen shi ya ba Omeya.
An yi haka.
Kotu ta dawo ta ce Umahi bai ma shiga zaɓe, bai ma taɓa yin shiga zaɓe ba. Ta ƙwace gwamna, ta ce kuma kada ƙara, kada ma a kira shi tsohon gwamna. Ta karɓa ta ba Amaechi, ta mayar ma da Amaechi Kujeran shi.
kujeransa.
A Anambra an yi haka. Da Peter Obi da Chris Ngige an yi irin wannan a 2003. Nan ma aka ƙwace a hannun Ngige aka bawa Peter Obi. A Anambra, a the same Anambra kuma aka ƙwace wannan, ya suke ce mishi, Andy Uba. Aka zo aka yi zaɓe ba lokacin zaɓe ba, kotu ta sauke shi, ta soke zaɓen, ta ce kuma a sauke shi gwamna, Peter Obi ya dawo ya ƙarasa wa'adin Shekara hudun shi.
shekara hudunsa.
So PDP ta yi koyi daga wannan. Amma abin da za mu, shawarar da ni zan ba ma shi shugaban majalisa, shi Ahmed Lawal, majalisar dattawa, a matsayin shi na dattijo, na farko baka sai fam ba, na biyu Baka shiga takara ba, na biyu, na uku baka tsaya zaɓe ba.
takara ba.
Zaɓen shugaban ƙasa ka je ka yi, fom ɗinka na shugaban ƙasa ne, ya suke ce mishi, takaranka na shugaban ƙasa ne, ƙuri'ar da ka samu a na shugaban ƙasa ka samu.
Lalle.
Martina shi ya tsaya takarar sanata, shi ya sayi fam na sanata, ya je aka tantance shi, ya shiga takara kuma ya ci zaɓe.
ya shiga takara, Na'am, babu dalilin da zai sa kuma a hana shi.
Babu dalilin da wai jam'iyya za ta ɗauki sunan Ahmed Lawal kuma ta kai ma hukumar zaɓe.
To amma a nan kamar misali
Fatima, ina ganin akan wannan gaba din bari mu je mu rabin lokaci alabashi, hutun rabin lokaci alabashi da muka da sun kidara da wannan tambayar da ake.
Amma na san ba a gama warware wannan.
Eh, idan muka dawo ba warware shi. Masu kallon mu, shirin sharhin jaridun mu kenan da ke zuwa muku kai tsaye daga nan gidan talabijin na Kaftan Hausa daga nan babban birnin tarayya Abuja. Idan kuna tare da mutum farkon shirin, kun ji yadda muke ta fafatawa tare da shi wato bakon namu Alhaji Habib Muhammad Gajo, inda yake mana sharhi dangane da koran malamai da aka yi daga jihar Kaduna da kuma dambaruwar siyasan da ake yi a jihar Ekiti, da ya kuma ya gangaro batun maganan batun Ahmed Lawan da shi wato Honorable Machina da dai dambarun da ake ta kai kawo. To da wannan gaba kuma za mu dan je hutun rabin lokaci, wanda kuma shine zai bamu wato shiga zagaye na ƙarshe, wato buɗe muku layoyin mu, wato wayoyi, inda za ku shigo kuma ku tofa naku albarkacin baki dangane da bayyana ra'ayinku akan wato a labarin da ya ja hankalinku. A yanzu kam a dakace mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Hausawa kan ce abu na gari farin jinin al'umma. A yanzu haka gagarumar tashar talabijin ta Kaftan TV ta fara yada shirye-shiryenta da harshen Hausa. Masu ilmantarwa, faɗakarwa, nishaɗantarwa da ƙayatarwa, waɗanda suka ƙunshi ingantattun labaru da rahotanni da harkokin siyasa, tarihi da al'adunmu, sana'o'i, fina-finan Hausa da waƙoƙinmu na gargajiya. Haka zalika da shirye-shirye na musamman domin mata da matasa da ƙananan yara. Tashar Kaftan TV za ta riƙa yada shirye-shiryen nata zuwa ko'ina a faɗin duniya tare da ƙwararrun ma'aikata da ingantattun kayan aiki na zamani. A kan tashar tauraron ɗan Adam ta Star Times a channel DTT 142 da DTH 414.
Ina 'yan uwa ma abota shirye-shiryen Hausa, tashar talabijin ta Kaftan TV ta yunkuro da ƙarfinta domin gamsar da ku. Tashar Kaftan TV, sabuwar duniya a tare da ku.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yada shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran yau da kullum akan decoder Star Time DDT 142 da kuma DTH 144. Tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayya Abuja, tana maraba da dukkanin tallace-tallacen hajojinku, sanarwar bukukuwa, ɗaurin aure da sauran tarika. Domin neman ƙarin bayani ana iya tuntuɓar tashar ta Kaftan TV Hausa da ke Floti mai lamba 32 Ibrahim Gambari Crescent, kan titin Aminu Sale Crescent, Katampe Extension, Abuja, ko a buga wayar tarho 07037280012. Kaftan TV Hausa, gamsuwarku shine farin cikinmu.
Tuma da masu kallon mu, barkamu da dawowa cikin shirin na sharhin jaridu wanda yake zuwa muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa. Kuma kamar yadda muka faɗa, yanzu lokaci ne wanda za mu buɗe layukan waya wanda ku da kuke gida za ku shigo cikin shirin kamar ana yi da ku ana. Barkamu da dawowa, Abdul Fattah.
To, barkamu da dawowa Fatima, yana ganin bakin ki yana kaikai kafin ki tafi.
Hawan kawara ka. Wato dama tambayar da zan yi, dan rikicin da yake faruwa tsakanin shi Honorable Machina da shi Sanata Ahmad Lawan kenan, baka ganin cewa kamar dama ya bashi ne akan ya tsaya mishi akan wannan kujera, ya zama na cewa ya kawo ta, idan har in shi ya tafi a can takarar ta shugabancin kasa, idan bai samu nasara ba ya dawo, yawwa, idan ta bare masa sai ya dawo ya ce to ajiyan nan da na baka ba ni kayana, wanda dama wannan abu ana alkinta shi ga 'yan siyasa, wannan ba wani abu ba ne, zaka iya ɗaukar mutum ka ɗora shi ka ce to yi min nan, amma fa zan dawo zan karɓi abuna. Shi kuma baka ganin hakan ne ya faru, ya zama da shi kuma Honorable Mace ne ya kememe ya nuna Ya mursisi, ya ce ba zai bayar ba.
Ya mursisi.
To, in akwai wannan alkawari ko yarjejeniya, mu dai ba mu ji daga daga bakin shi Ahmed Lawal
bakinsa ba,
ko kuma shi Macina ba.
A'a, ko ita jam'iyyar APC, ko uwar jam'iyyar, ko kuma jam'iyyar daga jiha, ko kuma jam'iyyar daga senatorial district din shi Ahmed Lawal ɗin, cewa riƙe min aka yi.
Bari a danganta abin da cin amana.
Balantane a danganta abin da cin amana. Kuma shi Honorable Machina ya ce dama ya daɗe yana neman Wannan kujeran.
wannan kujera.
So ba yau ya fara neman ta da Ahmed Lawal ba.
Yanzu lokaci ya yi.
Ana karawa, ana zubar da shi ke.
Ana zubar da shi.
Na'am. To, ina ganin rage da ga masu kallo sun kagu su wasu bayyana nasu ra'ayi, bari mu fara ɗaukan kiraye kirayen su. Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Hello, wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To, a fara da barka da shigowa.
Abdul Fattah Hassan, kai da Bakano wannan yau ta ja mana lokaci ba.
Da yawwa.
Bakano wannan tana neman ta shiga mana lokaci na kana neman ka ba mu dama amma ta shiga
Eh, to ai ka san amma da ta ajiye gurasa, ai akwai gurasa, ba damuwa.
A'a, ba zan ci gurasa ba.
Shi kuma zai ba ku shayin maman a
Yawwa.
A ka ce ne tun aiki Abdul Fattah Hassan.
Na'am.
Ka san kwanaki da za ta wuce ta tsaya ta karɓi doya ta gaya ma.
Yawwa, a shi kenan ka fallasa, zan karɓi rabona.
Har ma ta ce mu za ta ware mama Arfan nata.
Yawwa.
To ban sani ba ko ta kawo ko ta kawo ba.
Aiko ka fallasa, yau ina motar ta ai.
Yau wato lalle a baka doyan nan.
Ya to lalle ka.
To hakika ƙwarai kuwa bako ya yi sharhi yadda ya kamata, Allah ya saka mai da alkhairi.
Amin.
Kamar yadda ka faɗa, suna na Awwal Abbas a faɗaɗa, na kira waya daga birnin Zaria a jihar Kaduna, Najeriya.
To, barka da shigowa.
Bako Allah ya ƙara basira, ya yi sharhi masu kyau gwargwadon fahimtarsa, wallahi mun ji daɗin sharhin ka ƙwarai da gaske.
Masha Allah.
Wato Abdul Fattah Hassan, zan fara kallon jihar na Kaduna.
To.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To fa.
Abdul Fattah Hassan.
Na'am.
Masifa ba bala'i da ya wuce wanda zaka ran da zaka raba mutum da abinci.
Subhana.
Wato Allah haka Allah ya kaddara mana, Allah ya haɗa mu da wani gwamnati gaba ɗaya state 36 ba wanda Allah ya jarce su da masifan gwamnati irin Malam Nasiru, irin mu jihar Kaduna.
To.
Yana da kyau ta inda yake da kyau, dole Kamar ni yadda na tashi a cikin garin Zaria. An yi mun aiki da yawa kamar gwamna Makarfi, har ya yi ƙoƙari a jihar birnin Zaria. Amma ba mu taɓa samun yanzu wanda ya zo yanzu ya mai da Zaria birni tsakani da Allah irin Malam Nasiru El-Rufai ba.
Masha Allah.
Duk inda kai yanzu garin Zaria tituna ne, ga gadoji ne an kawo mun, kamar yadda wannan bakanuwa take alfahari da gada. Ta ce ita ma ta zo Zaria ta hau gada.
Yawwa, to lalle fa.
To amma tsakani da Allah, a kashi 9, kashi 10, Malam Nasir kashi 7, Malam Nasiru bai da tausayi tsakani da Allah.
Subhana.
Duka ne kullum Abdul Fattah Hassan. Kamar yadda bako ya faɗa. Idan Malam Nasiru ya san zai mutu ya koma ga Allah. Wa'annan gaba ɗaya Abdul Fattah Hassan ba fa takardar ko sai ba fa ko an je an ɗauke su bane. Kowa sai da aka ɗauke shi, ba fa kawai kowa ya je kawai ya je ma'aikatan ilimi ne kawai sai kawai na riga gari na zo kawai a kai ni zan je in karantar ba. Ba wanda ba ɗaukar shi aka yi ba, ko da daidai ko ba akan daidai ba. Da Malam Nasir ya zo, tun Malam Nasir yana da tsoron Allah, yana da tausayi, ya san me zai je don a halin rayuwa na da zamantakewa da ake ciki na rayuwa da ake yanzu. Kamar yadda ba ya magana, ai akwai sauran jihohi suna rani da ya Jigawa ko ba ma ya ka sai ka ɗauke su a tantance ka ce to kai da kai baka cancanta ba, to zo ka koma ka je ka ɗauki karo ilimi, kuma kai ka biya shi albashi. Amma tun da Malam Nasir ya zo, wayo wayo wayo, haba haba, Abdul Fattah Hassan ya kori ma'aikata dubu nawa, ba fansho ba gratuity. Ka je ka gani wani ya mutu, wani su ma magungunan sun ka siya da magungunan ba kuɗin bai ba. Ba wani irin gwamnati ne wannan? Shi gaba ɗaya wato shi Malam Nasir Zari shi ba bai da ma'aikaci ba ne kwata kwata kawai shi. Ai ba zai yi ba. Ai ba wani rayuwa da za a yi babu ilimi. Kuma da ake yaudaran Najeriya ake cewa wai za ka suna da ɗaukan wai Malam Nasir ya kawo gyara. Abdul Fattah Hassan, ni dan jihar ne, ka zo jihar ka gani, wallahi tallahi ba wani gyaran da aka samu a ilimi. Na rantse da wanda ya halitta da wani Allah, malaman da suka cancanta sun su aka kora. Sai kuma yanzu a cikin wanda aka kora fa da wa'inda aka ɗauka da wa'inda aka kora a baya. Irin gwamnati ne wannan? Malam Nasiru wani irin mutum ne? Ya ji tsoron Allah. Muna kyauta mai zato inda ya abu mai kyau muna yaba masa, amma wallahi koran ma'aikata masifa ne, tashin hankali ne a wannan rayuwar da ake ciki. Ka kori miji, ka kori mata, to ya ake sa a yi? Ba dole mutum zuciyar shi ana kano wani abu mara kyau ba. Tsakani da Allah, Malam Nasiru ya ji tsoron Allah, mana lokaci bai kure masa ba.
Na tare da fatan za a takaita saboda wasu suna bisa layi.
Da aka ci an kori nan, dan girman Allah ya masa adalci. Wanda za a ce ya karo ilimi ya karo, wanda za a ce an kori, don girman Allah ya kai masa adalci. Da ya haƙuri, raina ne ya ɓaci, akwai jama'a da yawa a layi. Da fatan za ku tashi lafiya. Awal Abu Safana daga birnin Zaria. Na gode, ku tashi lafiya.
To muna godiya, tare da fata idan rai ya ɓaci kuma hankali kai ya
Kai ya gushe.
Na assalamu alaikum warahmatullah. Wa alaikum salam, barka dai, da muke tare kuma daga ina?
Ana tare da Yakubu ne daga jihar Yobe, Machina Local Government.
To barka da shigowa inda ake ta wannan dambarwa kenan.
Yawo inda ake dambarwa ba ita mun muna so mu rinka samun irin wannan damar saboda kusan wani hali ake ciki.
To kware da gaske.
To shi Bashir Machina da kuke magana da shi Ahmed Lawan.
Na'am.
To maganar gaskiya, kamar yadda nake bakon namu yana maganar Dr. Ahmed Lawan bai zo ya yanki fom ko ya tsaya takara ba. To shi Bashir Machina, mu anan a karamar hukumar Macina. Wallahi bai zo ya ce ma ya tsaya ba, babu delegate ko ba ya ɗaya da ke yinsa a karamar hukumar Macina a delegate masu zaɓen sanata.
To.
Kuma ni ina cikin delegate masu zaɓen sanata. Mun yi ranar zaɓe a zone Gashuwa inda ake zaɓe ba da kenan. Wallahi wallahi delegate ɗin mu 46, a cikin mutum huɗu ne masu yin Bashir Machina. Mu 46 gurin zaɓen ma ba gurin mu shiga ba.
A'a.
Wallahi ba mu shiga ba.
To.
To saboda haka Bashir Machina da shi Lawan ɗin, kuma har ana tunanin Lawan ma bai zo ya yi, to Bashir ma mu Macina dai bai zo ya ce ma yana neman alfarma a kan sanata ba.
To ba ku zaɓe shi ba kenan?
A ƙaramar hukumar Macina da ya je zaɓe.
To.
Delegate ya ɗauka check delegate, check delegate wanda ba sunan su a cikin kundin zaɓe, ya je ya sa su kamar zaɓe. Saboda ya san gwangwan delegate ɗin ba za su yi shi ba. Ahmed Lawan suke yi.
Na'am. To amma kuma tunda Ahmad Lawan bai shiga cikin takarar ba, ya kake ganin?
Ba a yi zaɓe ba.
Na'am. Kana tare da mu?
Ina tare da ku.
Ka yi magana batun cewar yana ganin cewar Ahmad Lawan ne zai iya lashe zaɓen nan. Bayan kuma Ahmad Lawan ɗin nan, labaran da suka tabbata bai sayi tikiti, bai sayi fom ba, bai tsaya takarar nan ba, ta kake ganin cewar za a ce Ahmad Lawan zai iya lashe wannan abu?
A'a, to ai delegate ɗin an san da suke yi, duk delegate ɗin Ahmed Lawan ɗin suke yi.
To wanda bai sai fom ba ya za a yi shi?
Na'am, ba shi da delegate.
Na to shi Macina kam da waye tsaya takara ne bayan an ci an shiga takara an yi kuma zaɓe?
Bai yi zaɓe da kowa ba.
To kuma ba consensus aka yi ba.
Bai yi zaɓe da kowa ba. Akwai yaro da ya tsaya ɗan gidan jinjiri ya suka zara sunansa, aka ce bai bar aiki da wuri ba, kaza da sauransu. Ba ma dai wani candidate, akwai candidate ɗin mu ɗaya CD a kuku karasuwa.
To akwai dai.
Kanin Lawan yana da target da fit ɗin, ya ce shi ya janye ya bar kujerarsa. Ba har ya sai fom ya bari.
Na'am. To lalle akwai sarkakiya a wannan karamar hukuma taku.
Eh,
To muna godiya da wannan dama da ka bamu, wanda kuma zai samu ma mu ci gaba da bincike da kuma bibiyan yadda lamarin ya taso.
Na gode, Allah ya saka.
To muna godiya, kuma muna roƙon duk wanda suke jihar Yobe, idan kuna kallon mu kuma kuna bibiye da shirin mu. A muna godiya, kakan zaka iya sauka, mun sallame ka. To muna ganin muna ƙara ba da dama waɗanda musamman waɗanda suke jihar Yobe inda ake ta wannan dambarwa ɗin, idan akwai abin da kuka sani kuna iya shigowa kuma ku bayyana naku ra'ayin da kun dai ji abin da shi wannan bawan Allah ya faɗa, wanda ya ci karo da duk labaran da suke fitowa daga gidajen jaridu da ba ma ɗaya kusan ya ci karo kwata-kwata ma ba shi da alaƙa da Wani sabon labari ne, kuma kin ji ya ce yana ɗaya daga cikin delegate.
sabon labari.
Idan gaskiya ne kenan yana cikin delegate, sannan kuma su ne wa zaɓen, kuma kin ji abin da ya faɗa, kin ga ko idan har za a bi wannan labarin, to fa akwai abubuwan da za a iya tone-tone da yawa.
Gaskiya.
To amma dai bari mu ci gaba da ɗaukan kiraye-kiraye wanda na san cewar bakon mu har ila yau na san akwai ababen da zai iya faɗa, musamman daga kiran shi a faɗaɗa da kuma wannan da ya kira daga jihar Yobe. Assalamu alaikum warahmatullah.
A rage akwatin.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Barka dai, da wa muke tare kuma daga ina?
Kuna tare da Ibrahim ne daga nan jihar Yobe.
To barka da shigowa jihar Yobe, muna godiya da kiraye-kirayen kunnan.
Madalla, wannan zaɓen da aka yi din wato aya ce ta faɗo a jihar Yobe.
To.
Saboda yan majalisu an yi zaɓe, an ɗaɗɗora mutane, wanda ake so ba shi aka bawa ba.
To fa.
Su wannan su Bashir Mashinan ma su ma haka aka musu, su abin ya zamanto wato
Ƙaiƙayi koma kan mashekiya ne aka yi?
Sosai.
To.
Sosai.
Menene hujjojin da zaka iya bayyana mana su wanda zai ba mu ƙarfin gwiwan ƙara bincika da kuma nazarin abin da yake faruwa a jihar taku ta Yobe?
To jihar Yobe one party system ne.
Na'am.
Wanda aka ɗaura ba shi kuke so ba. An zo gwamna ya bada kowa sai fom, wani ya zo daga baya ya zo ya canza sunayen mutane, mambobi da yawa sun sai fom, kawai an yi zaɓe haka haka. Yanzu haka akwai local government kusan guda shida ma wanda suka kai kara kotu saboda irin abubuwan da yake faruwa a jihar.
Kana nufin cewar ɗauki ɗaura kenan aka yi a dukkanin abubuwan da suka faru?
Kwarai.
Na'am. To muna godiya.
Kuma da suka yi ai su ma an tare su ta sama ne, abin da suka yi wa mutane yan na jiha shine aka musu ai.
Na'am, to muna godiya sosai da wannan guduma taku. To al'ummar jihar Yobe, dama gare ku da za ku bayyana mana ra'ayoyinku da kuma abin da yake faruwa a inda kuke.
Mana wannan sarƙaƙiyar.
Na'am, assalamu alaikum. Barka dai, da muke tare kuma daga ina? To barka da shigowa mutanen jihar Yobe, tare da fatan za ka ɗan rage sauti akwatin talabijin. Yawwa, to menene gudumarka daga jihar Yobe? Muna jin ka sarai.
Gudunmawa na shi ne duk abin da ka ga wayannan suna magana a kai haka shi ke.
Na'am.
Saboda in ka kula da akwai jihohi, akwai local government da yawa wanda hakan ya faru, to an ɗauko ne an ɗaura da wuri saka.
Subhana.
Misali ka duba jihar Macina, kuma ka dawo jihar Bursa local government.
Eh, ƙananan hukumomin nan guda biyu.
Eh, haka Bursa local government ga inda al'umma suke so, an taru ko ta ina ana muga wanda muke so, muga wanda muke so, amma kuma gwamnati ta ce ita ga wanda take so.
Na'am.
Sai daga baya an zo ana neman delegate ma ba a san inda suke ba, sai kawai zo za ka ce ai ga wanda aka zaɓa an riga an zaɓa da shi. To shi kuma shi ma shi da surutun da ya yi abin da ya shi ne ya faru masa.
To lalle shi ma ta bare masa kenan.
Eh, akwai an zo zaɓen rep da membobi. Eh, ta ba da masa.
Na'am. To muna godiya mutanen jihar Yobe.
Yana ƙarasa kan bayani.
Yawwa, to muna godiya.
Ga lokaci yana ta hararo mu.
Haka ne.
Na'am, assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh.
To, wa alaikum assalam. Na'am, da zafi zafin ka, da wa muke tare, daga ina?
Usman ne daga Kano.
To Malam Usman, barka da shigowa. Duk dai kana makwabtaka da jihar Yobe.
Eh, gaskiya muna da makwabtaka da su.
Na Kaduna.
To, da Kaduna duka.
To, da Kaduna duka duk muna makwabtaka da su.
Lalle, to ga daburar da makwabtanka suke yi.
Eh, bari na fara da kan Kaduna.
To, su ne mutanen da aka iya tsallakewa kai tsaye kenan.
Kai tsaye.
To.
Ta gaskiya akan abin da El Rufa'i akan ilimi. Magana ta gaskiya, idan mun duba, mu yi magana ta gaskiya. Ya yi abu mai kyau. A da yake damun shugabanmu. Suna yaudarar kansu ne, suna yaudarar al'ummarsu. Misali, yanzu ya kori ma'aikata sun yi jarabawa sun faɗi, ya kore su.
Network ɗin shi ba.
To Malam Usman, ban sani ba ko za ka sake kiran mu don ba ma jin ka.
Hello, kuna jina?
Yawa, to muna ji yanzu.
To, abinda na ce, misali ya kori waɗannan ma'aikatan ko?
Eh.
Na ce to idan har da gaske kuma yake yi, waɗanda suka yi jaraba suka ci, me zai musu? Saboda haka sai i ba su albashin da ifi na kowa a Najeriya.
Lalle kan.
In dai magana ce ta magana ta zashi ta gaskiya. Ka ɗauko gyara, damar da abin da ka buga, misali kai gyara, to mu ɗauka gyaran kake so ka ci gaba, kaga ba zai ba. Ka tabbatar ba zai ba. Kamar misali mu a nan jihar Kano, kaga gwamnan mu ina ilimi kyauta dole. To yanzu dan Allah da Annabi Abdul Fatah, mutumin da yi ilimi kyauta dole, ba ɗansa, ba ɗan kwamishina, ba ɗan ciyaman, babu, babu, babu a cikin makarantun nan. Dan Allah za ka kalli wannan abun a matsayin abu mai kyau?
To lalle kan dai kan gashi nan ga yanda yake.
A in dai ka ce abu kyauta dole, ai abu ne mai kyau kenan ko?
Kwarai da gaske.
To ai sai magani da na gaba a gwada zurfin ruwa, sai ka kawo yayanka sai ka zuba su a ciki. Ka da daɗi a zuciyarmu.
Kwarai da gaske.
So magana kuma ta biyu, misali kaga idan ka ɗauki misali kamar yadda babban bako yi magana akan jam'iyyar APC. Magana ta gaskiya, jam'iyyar APC ita ma jam'iyya ce wacce take tafiya kura ta gaba ta baya.
Tofa.
Duk abubuwan da tufka ce da warwara.
Subhana.
Amma abin da ya haifar musu rashin shugabanni ne. Dan haka zaka ga cewar kamar yanzu shi Ahmad Lawan da ake magana, misali bai tsaya takara ba, bai sai fam ba, bai ba, amma kamar da Fatima ta ce wata kila wai ai an yarjejeniya. To in an yarjejeniya, ba sa ka'ida aka yi.
Tofa.
Bisa ka'ida aka yarjejeniyar ta cancanta, ya kamata a yi, ai bai kamata a yi ta ba. Kai ce zan tafi can takarar shugaban kasa, na faɗi ka ajiye min kujera ta. A ni ma lokacin ina ne, in ka zo wallahi ba zan baka ba, sai dai ku je kotu. Ko kuma a yi abin da aka yi din, ka fi ƙarfi na, ka kwaci da ƙarfi, idan ka ci mu tafi kotu, ni kuma ka fi kujerar insha Allah.
To Malam Usman, muna godiya.
Kyauta dai.
So wannan nake muku fatan alkhairi, Allah ya tashe ku lafiya kuma Allah ya kai ku gidajen ku lafiya.
To amin. Fatima, ina ganin bako miya da abin cewa da yawa, kuma ga lokaci, ina ganin za mu haƙura da ɗaukan kiraye-kirayen nan, za mu ba masu kallon mu haƙuri kasancewar ɗan matsalolin na lokuta da aka ɗan samu, tare da fatan za ku gafarce mu. Za mu ba wa bakon mu dama yanzu kan a cikin minti ina jin 4 ne da ya rage mana, ina jin mu karkashe ranka da gare ka.
To, wanda ya fara kira.
Na'am, a faɗaɗa daga Zaria.
A faɗaɗa. Ka san 'yan Zaria idan sun sha fate.
Za a ji bayani.
Yawwa, to kaga irin ta goyi bayan nan na'am.
Akwai dogon bayani. Kamar yadda muke faɗa kullum, aiki, wai ka gina hanya, ka yi Ka gina makarantu, ka gina wannan, ba shi ne aiki ba.
Ka gina makarantu.
Aiki shine ka ba da ilimi, ka ba da lafiya, sa'an nan ka buɗe sana'a, mutane su ka gina kasuwanni, mutane su samu arziki. Wannan shine aiki, wannan shi muka sani. Lokacin da Abubakar Rimi yana gwamna, sai da ya gina kasuwa a kowane local government. Duk yawancin manyan kasuwannin Kano Abubakar Rimi ya gina su. Manyan makarantu Abubakar Rimi ya gina su. Abubakar Rimi ya gina, ya ƙirƙiro Science and Technical Board, kuma ba wata makaranta ya ƙwace ya mai da ita wata makarantar ba, ginawa ya yi, sai da ya yi ma kowanne Junior secondary school, vocational center. So idan aiki ya zo, akwai aikin da za ka yi. Yawancin garuruwan da suka samu wutar lantarki duk ƙarƙashin Abubakar Rimi suka samu. Ƙarƙashin Abubakar Rimi muka san cewa za ka buɗe famfo ka sa kofi ka sha ruwa, ko ka buɗe shawa ka yi wanka da safe ka tafi makaranta, ba sai ka je rijiya ka ɗebo ba, ko ka je
Tuƙa-tuƙa.
Rafi.
Rafi ko kogi ka je ka yi wanka ba. So shine abin da ake kira aiki, mutane su samu arziki, mutane su samu ilimi. Duk yawancin ya suke ce mishi, general hospitals daga wadda su Sardauna Tafawa Balewa suka yi, yawanci a jihar Kano da Jigawa, Abubakar Rimi ya yi su. So idan ka duba Lagos, jihar wannan, ya suke ce mishi, Jakande, shi ma idan ka duba the same thing, makarantun nan. Shi Jakande da ya tashi ma, da ya san cewa population, yawan al'umman mutanen yaran Lagos yana da yawa, makarantun ba za su isa ba, shine ya musu hawa biyu, hawa uku. So haka ake yi. Ka ɗauko ka ƙara bunƙasa abu za ka yi, ba ka ƙara rage shi ba. Ai koran ma'aikata a ko'ina, a kowace gwamnati a duk duniya, koran ma'aikata masifa ne, talauci ne.
Ba dai riba ba ne.
Ba riba ba ne, shi ke kawo abin da ake kira ƙanana ƙananan laifuffuka da manya-manyan laifuffuka, saboda idan mai ilimi zai yi laifi, daban yake da wanda bai da ilimi.
Kwarai da gaske.
So idan ka misali yanzu kamar ɗan sanda ne ya kai matsayin ASP ko DSP da SP, ka kore shi aiki, ya san aikin, ya san yadda ake laifi, ya san yadda ake a kuɓuta a laifi. So in ka kore shi, waye kai ma ka san wurin da zai je.
Kwarai da gaske.
So shine abin da ake cewa yanzu ya kori waɗannan ma'aikatan, za su je makarantun da suke da kuɗi, su za su ɗauke su aiki.
Kwarai da gaske.
Makarantun kuɗi za su je su koyar, kuma ka biya da tsada.
Kwarai da gaske.
So zancen an yi aiki, ai ka yi aiki ka baka taɓa rayuwar mutane ba, ai ba aiki ba ne ba ai.
Na to ranka
Ina tunawa lokacin da Obama ya zama da zai sauka shugaba, a lokacin da Obama zai sauka shugaba, yawancin mutanen Amurka sun rasa ayyukansu saboda recession da aka shiga da dai sauransu da financial meltdown. Da Trump ya zo, a kowane kwata Trump sai ya gaya maka cewa an ƙara samun ma'aikata mutum 250,000, 260,000, 300,000. A kowane kwata sai ya ƙara cewa an rage yawan rashin ma'aikata.
Na to ranka daɗe.
Mutane sun samu wannan.
Gashi ka kwararo bayanai, ga kuma lokaci ya
Sai maganar Macina.
Za mu bar shi alabashi da muka haɗu ko a shi da siyasar mu ne za mu je mu tattauna shi a can insha Allah. Rabi Fatima, gare ki.
Haka ne. To masu kallon mu, muna fatan da kuna biye da mu, kun dai ji inda sharhin namu ya kasance a cikin shirin na sharhin jaridu wanda ya zo muku kai tsaye a yau safiyar ta Litinin daga nan Kaftan TV Hausa da ke a nan babban birnin tarayya Abuja. Kuma duka-duka a nan za mu karkare shirin. A madadin ne Fatima Abdullahi Nuhu da kuma abokin aiki
Abdul Fatah Hassan, a madadin hukumar sashen gudanarwa na yau da kullum na gidan talabijin na Kaftan Hausa, sai kuma bakon namu wato Alhaji Muhammad Habib Gajo, wanda yake mai sharhi ne akan al'amuran yau da kullum da kuma fashin baki. Za ku ji mu a wani shirin idan Allah ya kai tare da shi din domin daurawa akan kiraye-kirayen da aka ringa yi. Yanzu kan sai mu tara da ku gobe da misalin ƙarfe 9 domin ganin wani sabon shirin. Nake wani fatan assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allah ya taimake mu.
Ina 'yan uwa al'umma masu sha'awar kallon shirye-shiryen Hausa a ko'ina a sassa daban-daban na duniya. A yanzu haka tashar talabijin ta Kaftan TV Hausa, birnin tarayyar Nigeria Abuja, ta ci gaba da yaɗa shirye-shiryenta masu ilmantarwa, faɗakarwa da ƙayatarwa ya zuwa labaru da al'amuran.